Wannan gargaɗi da jan kunne dai ya fito daga ministan kula da albarkatun ruwa da tsaftace muhalli, Farfesa Joseph Utsev, inda ya ce ya zama dole gwamnati da al'ummar jihar Borno su fara shirin wayar da kan manoma na cikin gida domin su dakatar da yin noma a yankunan da ke kusa da tafkin Alau saboda aikin gyara madatsar ruwan wanda ya rushe. To sai dai wannan mataki da alamu bai yi wa manoman daɗi ba, inda a tuni suka bayyana damuwa kan zargin an hana su yin sana'ar da suka dogara da ita wajen samun na sawa a bakin salati da ma sauran buƙatunsu na rayuwa. Malam Kacalla Ibrahim ɗaya ne daga cikin manoma a wannan yankin na Alau. A yayin tattaunawar mu da shi ya bayyana damuwa da irin halin da suke ciki.
Babu da ta cewa to ba mu san me zai ce ba yanzu. Mu ba wani abin da muka dogara da shi iyaka wannan noman dama. Muna yin noman damuna, muna yin noman rani wurin. Ayyukanmu yakan kama mun yi shuke-shuke da yawa. Kwasam lokaci guda gwamnatin tarayya ta ce a dakatar da nome-nome da ake yi ta wajen Alo da sauransu saboda yiwuwan ambaliya da za ta kasance. Mu dai muna kira ga gwamnatin tarayya, wannan noma da ita muka dogara, da ta dube mu da ido rahama ta tallafa mana kamin a ce abin da ake yunkurin cewa mu dakatar da noma da za mu yi wannan wurin.
Shi ma a nashi ɓangaren Mustapha Bukar, wani matashi da ke noma a yankunan, ya ce za su jira aikin rani don cike gurbin abin da suka rasa a damunar bana.
Gwamnati ta sa mana doka ba za mu yi noman damuna ba, to dole za mu bi dokan gwamnati, kuma dole za mu yi gwamnati mu biyayya, za mu haƙuri mu jira mu yi noman rani. To da Allah lokacin rani muna buƙatar gwamnati ta taimaka mana, tallafa mana da abubuwan noman rani saboda mu samu meye gurbin noma ba da mu samu mun yi a damina ba. Muna neman tallafi a gurin gwamnatin, dan Allah dan Annabi a duba mana.
Yanzu haka dai hukumar kula da yanayin ruwa ta Najeriya, wato Nigeria Hydrological Service Agency, ta fitar da sabon gargaɗi game da yiwuwar samun ambaliyar ruwa a jihohin Borno da Yobe da Gombe da wasu jihohi 27 da ma babban birnin tarayya Abuja. Gwamnatin jihar Borno ta ɗauki matakin magance duk wata matsala ta ambaliyar ruwa, inda gwamna Babagana Umara Zulum ya gargaɗi al'umma da ke gini ko toshe magudanan ruwa.
In muna so mu samu sauƙi a Borno, dole ne mu da sarakuna mu da gwamnati mu tashi mu tsaya mu tabbatar cewa duk wanda ya bar ka'ida yana gini a cikin ruwa, sai mu rushe wayannan gidajen nan. Za mu yi review master plan na Maiduguri. Abinda gobe zai faru ba wanda ya sani, amma ganin mu a ilmin kam yanzu alhamdulillah. Kuma jama'a a yi haƙuri. Kasan nan yadda muka samu ambaliya na baran da ya wuce nan, kasa ya jiku, don saboda haka in an yi ruwa kaɗan dole za mu gani, kuma wannan har za mu gani har zuwa shekara 2, 3 na zai so. A yi haƙuri, in an ga ruwa kaɗan babu da za mu yi haƙuri. Dole sai mun tashi mun samu landscaping na Maiduguri, mun cire kwatami, mun yi hankali, mun yi nazari.
Gwamna Babagana Umara Zulum kenan. A ƙarshe, fatan waɗannan manoma dai shine samun tallafi domin noman rani, saboda cike gurbin abin da aka hana su nomawa a damuna. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.